Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarata kashi na 58 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Daga haka ta suri ƙaton jakarta ta fice daga ɗakin tana cewa, mu je Ahmad, ai Allah ya yi maka albarka kai da ka zo ka sanar mun. Wa ya sani ma ko asiri aka masa zai ajiye wannan aikin gwal ɗin da yake yi. Wallahi ba kowa ake ba mu aikin nan ba sai Turawa. To idan ba ikon Allah ba ta ya mutum zai iya haɗa ga ringimemen jirgi har sararin samaniya? Ai sai irin su Aliyun da Allah ya ba. A haka har ta fita ɗakin, Ahmad ya zauna gefen gado, ya riƙe kansa ya yi dariya sannan ya miƙe ya bi bayanta. Har ta kai kamfan ya same ta tana tafiya kamar za ta tashi sama. Wayarsa ya ciro a aljihu ya dialing lambar Umma. Bayan ta ɗaga ya ce, Abu Turab ɗin na nan ko ya koma? Umma ta ce, kai da ka je gidan jiya dama baka duba shi kaga lafiyarsa ba Ahmad? Ya ce, no, na ba shi magani Umma. Ta ce, to ka same mu a asibiti. Da mamaki ya ce, asibiti kuma? Amma lafiya da ya zo aiko. Umma ta katse wayar ta sake kira ai bayan ta ɗauka ya ce, wani asibiti? Ta gaya masa ta katse wayarta. Hajja ta leƙo daga ƙofar gida cikin ɗaga murya ta ce, yau na shiga uku. Ba za ka fito ka kai ni ga halin da jika na yake ciki ba Ahmad? Ahmad ya ƙarasa ƙofar gidan ya buɗe mata sit ɗin baya ta ce, yanzu yana cin gidan nasa ne? Ahmad ya ce yana asibiti. Buɗe baki Hajja ta yi cikin ɗaurewar kai ta ciro wayar ta da sauri ta ce, kira min Usman ɗin. Ahmad ya amshi wayar ya shiga kira mata layin Abba. Abba na ɗagawa ya miƙa mata. Hajja ta gyara zama a motar ta ce, Usman, dama akwai wani laifin da Aliyu ya maka ne ban sani ba? Bayan komawa da ya yi ya ƙarasa abin da ya fara. Abba da ke sauraron ta ya ce, ban fahimta ba Hajiya. A fusace Hajja ta ce, na ga bala'i, me baka fahimta ba Usman? Tambayar ka fa nake ko bayan auren nan da ya je ya yi akwai kuma wani laifin da ya tafka maka wanda mu ba mu sani ba. Abba ya ce, an ce miki ya yi min wani laifin ne bayan wannan Hajiya? Hajiya ta kalla Ahmad ta ce, ka ji gantalalle, ina tambayarsa yana tambaya ta. Abin da Kabiru baya yi kenan. Abba ya ce, Hajiya me yasa idan za ki yi magana ba ki kanki tsaye yanda za a fahimce ki, sai ki yi ta kauce-kauce, kuma idan an ce miki ba a gane ba ki kama faɗa. Ni ban san me kike magana ba wallahi. A nutse Hajja ta ce, to ni dai dama kawai ce maka zan yi, idan wani abu ya samu jika na to ka nemi wata uwar ba ni ba gaskiya. Ba fa kisan kai Aliyu ya yi ba da za a saka shi a bakin duniya da har yana neman ajiye aikin gwal ɗinsa dai wanda Allah ya so yake ba wannan aikin fa. Sannan gashi can an ce yana kwance rai a hannun Allah. Ba fa wani abin tashin hankalin na a zo a gani Aliyu ya aikata ba da za ka saka shi a bakin duniya a sa shi a gaba. To wallahi idan wani abu ya same shi Masar zan kai ƙarar nan don Najeriya ba za ta iya mana shari'a da ku ba. Takardar da aka min na Masar ɗin nan kawai zan kai nuna maka nuna musu a maka min kai a kotu. Tana kaiwa nan ta katse wayar tana kallon Ahmad ta ce, mu je Ahmad. Ya tada motar ya nufi asibitin da Umma ta ce. Har suka isa asibitin kuma Hajja tsigale Abba da Ummi take. Bayan Ahmad ya yi fakin ya ce, to ita antin fa bayan da na shigo fa na tarar da ita zaune a ɗakin ki tana zuga ki. Hajja ta ce, ta dai zuga uwarta da ke kabari, ita har ta isa ta zuga ni, sannan me yasa zan sako ta a batun nan bayan na san babu abin da ya haɗa Aliyu da ita idan ba cutarsa da ta dinga yi tana cinye masa kuɗi ba.
Ahmad ya taɓa baki ya sauka a motar, ita ma ta fito tana sharce zufar goshinta ta ce, "A kai ni inda Aliyun yake, wallahi za a sha mamaki na idan wani abin ya samu Aliyu, tunda nake ko tari bai taɓa min da nufin fitarsa ko rashin kunya ba. To yaushe ma ya yi magana balle har ya raina babba, shi da magana ke masa wuya." Ahmad ya tafiya yake har suka shiga reception ɗin asibitin. Hajja ta nufi nas da sauri a ruɗe ta ce, "Ke yarinya, an kawo wani matuƙin jirgin saman nan?" Shi kaɗai ne matuƙin jirgin sama Bahaushe a duk Najeriya. Juyawa Ahmad ya da sauri ya ji kamar da baya wajen Hajja ta yi wannan magana, kamar da baya wajen Hajja ta yi wannan maganar. Nas ɗin sai kallon Hajja take, sai kuma ta ɗan yi dariya ta ce, "A sunansa mama?" Hajja ta ce, "Sunansa Aliyu Usman, jikana ne, amma Abu Turar na ji suna ce masa." Kujera Ahmad ya nema ya zauna yana haɗiye dariyar shi. Nas ɗin ta shiga duba fayil ɗin marasa lafiyan nasu na ranar. Daga bisani ta kalli Hajja ta ce, "Za ki hau sama ɗaki na biyu da ke kallon hagunki, nan za ki shiga mama." Hajja ta nufi stairs, Ahmad ya bi ta da kallo yana murmushi, can ya miƙe ya gaida nas ɗin ya wuce sama shi ma. Tsaye ta da Hajja tsakiyar ward ɗin bayan ta shiga cikin rawar murya tana kallon Umma take cewa, "Me likitocin suka ce ke damun jikan na Ramla?" Umma ta ajiye wayar hannunta ta ce, "To gashi nan dai Ahmad zai je ya sami likitan yanzu." Ahmad ya karasa saman gado yana kallon Abu Turab da ke bacci kamar dama don ya yi baccin aka kawo shi asibitin. Bacci yake tsakaninsa da Allah amma kuma ga drip a hannun shi. Hajja ta rushe da kuka za ta nufi saman gadon. Umma da ta bi ta da wani kallo ta ce, "Hajja, dan Allah sun ce a bar shi ya huta sosai, baya samun bacci dama. Kuma wannan kururuwan naki ai sai ya tashe shi." Hajja ta dawo da sauri tana share hawayenta ta ce, "To na yi shiru." Umma ta kalli Ahmad ta ce, "Ka je likitan na ofis ɗin shi sai ka ji bayanin da zai maka." Ahmad ya nufi ƙofa ya fita. Ganin kujera ɗaya ne a ward ɗin, Umma ta miƙe ta ce, "Ga kujera Hajja." Hajja na matsar kwalla ta ce, "Zauna yi mai jika na kwance ba lafiya. A na tsaye Ramla. Amma Allah shi kaɗai ya san yadda zan yi da Hauwa. Ki haifi yaro ki mai da shi banza, ai kuwa Aliyu ba ɗan banza ba ne. Wato ita dai kawai duniya ta haifar mashi ya yi ta jigila da mutan duniyar a jirgin sama." Umma ta ce, "To Hajja, da yake wannan magana kina da tabbacin ta zo ko bata zo ba?" Da sauri Hajja ta ce, "Wallahi bata zo ba Ramla. Ta zo ta yi me bayan ba son shi take ba? Sai ka ce ba gida ɗaya muka kwana da ita ba da za ki ce min ta zo. Ina ganin ta ai da safe tana ta share-share kamar wata taɓaɓɓiya a cikin gidan, ashe ɗanta na nan a kwance a asibiti rai a hannun Allah, kuma banda Ahmad babu wanda ya je ya gaya min. Kai ai ni kawai ina rayuwa da 'yan iska ne a gida ɗaya, daga Usman ɗin har matarsa kuwa, kuma in wani abu ya samu Aliyu wallahi sai na ɗaure su duka a Masar." Umma ta ce, To ko awa ɗaya ba a yi da kawo shi asibitin ba a yi, don daga gidana yake, kuma ko minti 15 ban yi da kiran ita yayan na sanar mata ba." Hajja ta ce, "Allah banza Umma ta yi mata." Hajja ta ce, "To ni dai fata na Allah ya farfaɗo min da shi in ji me damuwarsa, ba shi kenan ba, dama ba uban wani ya rena min shi ba har ya kai haka." Tana kaiwa nan ta ciro wayar da ta miƙa wa Umma ta ce, "Kira min Hafsa." Umma ta ɗan kalle ta sai kuma ta amshi wayar ta gama da danne-dannenta ta mayar mata ta ce, "Bai shiga ba." Hajja ta ce, "Kira Usman to." Sai a nan Umma ta kira mata Abba ta miƙa mata wayar. Abba na ɗagawa babu yabo babu fallasa Hajja ta ce, "Ka kira matarka Hafsa yanzu yanzu ka ce ta kira ni. Ni an kira min ita ban same ta ba. Ba ni da wata magana da kai bayan wannan." Daga haka ta katse wayarta. Bayan kusan minti 5 sai ga anti ta kira Hajja.
Hajja na ɗagawa ta ce, Hafsa, ki ba su Aisha filo da bargo haɗe da tabarma su kamun asibiti. Ga Aliyu nan dai an kwantar rai a hannun Allah, da ƙyar likitoci suka samu kanshi. Anti ta ce, subhanallah, wani asibitin, me kuma ya same shi? Hajja ta ce, ban sani ba, ki ba da saƙon da na ce a kamun. Daga haka Hajja ta katse wayar ta ce, munafuka kawai. Har tana cewa in ɗauki Jidda in kai Bauchi, kamar ubanta ne ya halitto Jidda. Ai da sai na ci kaza kazan kowa idan wani abu ya samu Aliyu. Umma dai bata sake bin ta kan Hajja ba. Hajja na katse wayar anti ta shiga kiran Anisa. Anisa na ɗaga ta ce, ke dama mijinki na asibiti shine baki gaya min ba, kuma me ya same shi? Anisa ta miƙe zaune daga kwancen da take ta dafa ƙirji da sauri ta ce, asibiti, ke wa ya gaya miki anti? Anti ta ce, ban gane wa ya gaya min ba, ina Aliyun to? Anisa ta miƙe tsaye cike da ɗaurewar kai ta ce, wallahi ina bacci ya tashe ni na bashi makullin mota ya fita ɗazu da safe, kuma bai ma ce min ga inda zai je ba. Au, ya kuma dawowa gida wajejen ƙarfe 11, to shine ya sake fita bayan azahar. Ke a ina kika ji yana asibiti? Anti ta ce, yanzu tsinanniyar tsohuwar can ta kira ni take faɗa min waya kai mata bargo da fulo. Anisa ta ce, bai ce min asibiti zai je ba, bari zan kira Ahmad yanzu. Anti ta ce, ki kira ni idan kin tambaye shi. Anisa ta ce to, daga haka ta katse wayar. Ahmad ta shiga kira nan kuma ya gaya mata asibitin da suke. Iyakar tashin hankali ta shiga kam a lokacin. Abin har ya kai ga kwantar da shi a asibiti. Da sauri ta kuma kiran anti ta ce, wallahi da gaske ne anti, har an kwantar da shi wai. Anti ta ce wani asibitin ne? Anisa ta gaya mata. Anti ta ce to ki biyo mu tafi tare kawai. Anisa ta ce ai na koma baya anti, ma da asibitin kawai zai fi, sai mu tafi da anti Safara'u. Anti ta ce a'a, na fi son mu je duka mu tare zai fi, zan jira ku a bakin hanya. Anisa ta ce to ai shi kenan. Daga haka ta katse wayar. Da sauri ta wuce sama ta sanar ma anti Safara'u, cikin minti 10 duk suka shirya suka fito. Safara'u ta ce wannan dai ba girman mu ba ne a gan mu cikin adaidaita sahu kamar wasu 'yan iska. Ƙaton gida ka ce mota ɗaya ne kacal kamar rai. Duk kuɗinsa shi ba zai siya miki wata motar ba ki dinga tuƙawa ki je duk inda za ki ba. Anisa ta haɗe rai ta ce to wai anti duka duka yaushe na koyi motar, ni dai mu ɗaga ƙafa kin ga kafin a fita bakin titin nan da tafiya. Wallahi daga hankalina ya tashi. Safara'u ta taɓa baki tana ci gaba da ana kiran la'asar sa Anisa suka shiga asibitin. Nasu suka musu kwatancen ward ɗin sannan suka wuce sama. Anisa ce ta buɗe ƙofar ward ɗin, Umma na ɗakin har lokacin da Hajja da ke zaune kan kujera daga kusa da Abu Turab da ke bacci har lokacin. Ramla ma tana ward ɗin a zaune kan ɗaya daga cikin kujeru ɗin da aka kawo. Daga sama har ƙasa Hajja ta dinga kallon Anisa da ta iso gun gadon da sauri cike da damuwa ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajja ta kare gadon ta bubbuɗe hannunta ta ce an ce kada wanda ya matso kusa da shi in ji likitoci. Tsayawa Anisa ta yi tana kallon ta irin kallon rainin wayo. Hajja ta kalli Safara'u da suka yi cirko-cirko bakin ƙofa ta ce, O Allah, likitocin fa sun ce mutum uku kaɗai ke iya shigowa ɗakin saboda yanayinsa. Sun ce kuma a gaskiya idan ba mu bi doka ba za su kora mu tunda ba asibitin ubanmu ba ne ba. Da a Masar ne ma yaushe za su bar mutane uku, ai sai ni kaɗai ko Ramla uwarsa, amma kun wani kwaso jiki kun shigo ɗaki mai windo biyu kacal, ta ina za a ja numfashi saboda Allah. Juyawa Safara'u ta yi ta fice daga ward ɗin, anti dai na tsaye sai kallon ƙasa-ƙasa take ma Hajja. Hajja ta ce, in kuma in fita ne to sai in fita in bar ɗakin, ai likitoci ne suka bani umarni in zauna kusa da shi. Anti ta ɗan kalli Umma ta ce sannu. Umma ta ce au ashe ke ce, ko kallon anti bata sake yi ba ta juya ta fita. Hajja ta ce ina bargo da filan da na ce miki Hafsa? Tuna anti ta fice daga ward ɗin ma ba tare da ta ba ta amsa ba.
Hajja ta kalli Umma ta ce, kin ga 'yar iska ko? To ni na san me ta shigo. Ni na san da me ta shigo da shi da zan bar ta ta matso kusa da jikana? A wallahi ba ruwana, kowa ya yi ta kansa. Ke Ramla ƙarama, ki fita ki kira mijinki. Ku koma gida ki taho min da fulo da bargo daga gidanki. Ramla ta ce to, sannan ta fita daga ward ɗin. Ita dai Anisa na tsaye Hajja take barin ta ƙarasa kusa da Abu Turab kuma ta ƙi fita. Hajja ta kalli Anisa ta ce, to kin ga ai mun cika uku cif cif a ɗakin yanzu, ga kujera can ki tafi ki zauna, sun ce kada a zo kusa da shi saboda halin rayuwa. Anisa ta kalli Umma ta gefen ido kamar ana tilasta ta, ta ce ina yini. A daƙile Umma ta ce lafiya. Juyawa Anisa ta yi ta nufi ƙofa ta fita. A reception ta tarar da anti da Safara'u suna zagin Hajja. Safara'u na hango ta ta miƙe ta ce ba ni makullin gida in wucewa ta, ba da ni za a ci gaba a haka ba. Idan zuciya ta ɗebe ni zan iya ɗura ma tsohuwar can ashar, babu ruwana, ba kuma dangin iya balle na baba. Ina dalili mata ta tija rana a haka. Anisa ta ce aba anti, mijina ne fa ba lafiya, saboda me zaki ce zaki tafi kamar saboda ita kika zo? Safara'u ta ce wallahi ba zan zauna ba, ni ba 'yar iska ba ce. To lafiyar ni zan bashi ne idan na tsaya? Kina ganin wulaƙancin da aka mana yanzu, ke kanki gashi kin fito daga ward ɗin. Anisa ta ce to wai anti sai ki biye mayya can, mayya ce fa, ni dai ki haƙuri ki tsaya duk zan rama miki wallahi. Safara'u ta ce an jima dai zan dawo amma ba zan zauna ba yanzu tana nan. Anti da duk hankalinta ya ƙi kwanciya don tana tsoron kada a tada batun auren Abu Turab a asibitin. Su Anisa su ji don har sannan ba su da labari. Ta ce Anisa kawai ku tafi tunda tijararriyar can tana nan, ga kuma waccan munafukar Ramlan a zaune, kin ga sun yi baki-baki a ɗakin suna nuna isa da iko, gwara kawai mu tafi. Anisa ta yi wani shewa ta ce wallahi ba inda zan je, ina nan wajen mijina. Yanzu a cikinsu akwai wacce za ta iya masa wanka ko wani abun banda ni da ke matarsa? Ai duk sai da dai su gama kama-kamansu a nan, amma ni ce nan dolensa kuma babu inda zan je, alƙur'an za su sha mamaki yau. Anti ta haɗiye abu da ƙyar ta ce to kuwa za ki sha wulaƙanci iri-iri. Anisa ta ce sai ka ce baki sanni ba anti, wallahi babu zancen mutunci tsakanina da su, za su ga rashin kunya ganin idonsu. Daga haka ta buɗe jakarta ta ciro mukulli ta ajiye ma Safara'u a gefenta. Ta wuce sama. Anisa na komawa ward ɗin ko kallon Hajja ba ta yi ba, ta tafi gefen gado ta zauna tana kallon Abu Turab da ke bacci tana gyara masa kwanciya. Cike da kissa. Bude baki Hajja tai tana kallon ta sai ta yi takumi ta ce yau na ga jaraba. Ke matar nan ban ce miki an ce wacce take kusa da shi ba? Kan wacce ta ce kusa da shi ba? Wata cutar ke son goga masa mu shiga uku. Anisa ta kalle ta ta ce cuta kuma Hajja? Mutumin da muke kwana gida ɗaya da ɗaki ɗaya gado ɗaya da shi waje ɗaya ki ce zan goga masa cuta. Hajja ta miƙe ta ce to ai nan ba gidanku ba ne shegiya, zo ki fita ko in tara miki likitoci yanzu, ko ƙazantarki bai isa ya kwantar min da jika ba, ‘yar banza kawai. Tun Umma na danne dariyarta tana dakewa har ta kasa, ta miƙe ta fita daga ward ɗin. Anisa ta saki baki tana kallon Hajja ko ƙifta babu. Hajja ta ce mata kawai da kin cika turare a jiki za ki zo ki kawo ma mutane raini a asibiti, shashasha kawai. Anisa ta ce shegiya fa kika ce min Hajja. Hajja na nuna ta da yatsa ta ce an ce miki shegiyar ko rama za ki yi. Anisa ta bar wajen fu ta koma can jikin windo a fusace ta ce wallahi ni ba shegiya ba ce, da uwata da ubana kam. Hajja ta ja kujera ta zauna kusa da gadon ta ce uwa dai ni dai bakin matsa daga kusa da shi ba. Anisa kallonta kawai take zuciyarta na ta farfasa. Bude ward ɗin aka yi Ummi ta shigo tare da Umma da Nafisa. Kallo ɗaya Hajja ta ma Ummi ta ɗauke kai. Ummi ta ƙaraso ciki ta ajiye basket ɗin abincin hannunta Cikin girmama ta kalla Hajja ta ce, "Ina wuni, Hajja?" Hajja ta ce, "In dai kika kashe Aliyu ni ma ki kashe ni kawai, Hauwa." Sai kuma ta fashe da kuka ta ce, "Mata ki haifi yaro ki fi kowa ƙinsa." Umma ta ce, "Ya za a yi ta ƙi shi, Hajja? Ranan nan da kuka yi masa ca a kai, so kike ta buɗe baki ta ce wani abin ki ce tana goyon bayansa ko ki ce ta miki rashin ɗa'a?" Hajja ta miƙe ta ce, "A'a wallahi ba zan ce ba, ai na san zafin haihuwa. Idan ni ce ita ai sai inda ƙarfi na ya ƙare, kaca-kaca zan wa duk wanda ya ce sai zai sa ɗana a bakin duniya." Amma sai ta shiru kamar jira take a wulaƙanta Aliyu. To wallahi Allah zai muku hisabi da shi, ba ruwana. Ummi dai bata ce komai ba, Hajja ta face majina ta koma ta zauna. Anisa ta kalli Ummi babu yabo babu fallasa ta ce, "Sannu da zuwa, Ummi." Ummi ta ce, "Sannu." Umma ta kawo ma Ummi kujera ta zauna tana kallon Hajja ta ce, "To a yi haƙuri Hajja, za a gyara insha Allah." Hajja ta ce, "A'a, a'a, ki gyara kam. Yanzu ni dai da nake dolensa ba ga ni zaune a gefensa ba tun ɗazu, ke ma banda kina uwarsa ba zan bari ki zo kusa da shi ba ma wallahi. Likitoci sun ce yana buƙatar hutu sosai." Ba daɗe ba Ramla ta shigo da bargon da fulo haɗe da tabarma. Hajja ta ce, "Wa ‘ya albarka, ajiye min can gefe, da daddare a shimfiɗa min in kwanciya ta." Ramla ta tafi ta ajiye inda Hajja ta ce. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, kwana lafiya.